Wannan shekarar a na san Rarara abokina zai ga wannan bidiyon. Yana zaune nake shiryawa, na ce to ni fa na daina zuwa guri a sa min CD a kunna waƙa na yi, ina binta ina mamin. Ya ce me za ka yi? Na ce kalangu zan siyo, in ana kiɗa a gurin zai riƙa yin waƙar. A'a, ni ina shirya wannan, ban san abin da Allah ya shirya ba. Da mahaifiyata ta samu labari, to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne ya kamata su koyi akan 'ya'yansu. Tun da nake da mahaifiyata ba ta taɓa wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba. Da ta kira ta yi faɗa, ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi. To kaga wannan shine addu'a da ya kamata a iyaye su riƙa yi ma 'ya'ya. Ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba, ban ma taɓa tunani ba. Amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya, na kwana 2 ina kallo yadda ake wa addinin musulunci ƙarya, yadda ake ƙage a ƙaga wa addinin musulunci, abin na mun zafi. Wa'inda suke ƙagen, ni ina da hujjar da zan tunkare su in rusa su, amma ina jin tsoro. Tsoron da nake ji, ashe wa'inda nake tsoron ashe su ne za su taimake ni. Malamai nake tsoro kar in fito in fara ce a'a kai ba malami ba. Shi nake ta tsoro da. Amma ran da na yi kukan kura, kawai na tashi da safe sai na ga wani ya mutu, pastor, kawai sai na ga ya rubuta, ya sa hoton 'yan ta'adda da bindigogi, ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar da haka ya shigar da ta'addanci, ya shigar da addinin musulunci. Kawai raina da ya ɓaci ne kukan kura, ce yau ko za a yi manta kife sai na kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya na duba na ga tunda ina da abin da zan iya faɗa in kare wannan abin, to ba ni da hujja na je gobe kiyama in ce a'a tunda ina da abin zan kare, bari in kare, ko da za a yi min rubdugu Allah ya san dan me na yi. Da ke Allah ya dubi zuciyata da na zo na yi wannan abu, ni ba na yi don in ci mutuncin wasu ba, ba na yi don in ci fuska ga wani ba, na yi ne don na ga ana cin mutuncin addini na da annabi na, na zo ne in kare su. Allah sai ya ɗaukaki abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata, ɗaukakar da ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawo ta ba a rayuwata. Allah da ke shi ke da abun sai ya ɗaukaka abun. Malaman da nake tsoron za su yi attacking ɗina sai suka jawo ni a jiki suka ce a ci gaba. To kaga wannan yin Allah ne. Wato wannan abin da ne wannan da'awatawa har yau ban ƙara waƙa ba, ban ƙara sha'awar waƙa ba. To sai na ce to ko waƙa da nake cewa zan yi a fili ba a stu ba ana mun anshi ba, ko dai wannan tsarin ne Allah ya juya min da mahaifiyata ta yi min addu'a na dawo ina yi yanzu a fili ba tare da wancan ba. To alhamdulillah yanzu ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. A rayuwata ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. Kuma kullum ina addu'a daga abokaina waɗanda na sani da wanda ban sani ba, duk wanda ke da dama wanda zai iya ba addini a gudunmuwa daga ɓangaren sa, Allah ya bashi iko shi ma ya dawo ya riƙa badawa. Sannan abu na biyu, ina son mutane su gane, bayan na shigo da'awa sai na gane wato shi addinin musulunci shi haska ka yake, ba kai ke haska shi ba. Addini na ɗauko irin su misali addinin Hindu ko addinin Buddhism ko Judaism, na zo zan tare wannan addini, wato in yi muƙabala da addinin Christianity, ba abin da zan iya. Kusan dalili? Yanzu misali addinin da na zo na makale a bayan shi, ba ni na goya shi ba, shi ya goyo ni na taho in yi rigima in kare shi, sai ya haska ni, ba ni na haska shi ba wallahi. Da na zauna na kalli abin, hasken da na samu ban taɓa samun irin shi ba. Addinin ne tsarkakakke, shine wanda yake da kariya, Allah ya ba kariya, ko an kawo dukan ba zai iso gare ni ba, addinin ya kare. Amma da akwai wata baraka a cikin littafin da na zo in kare, in aka makota to sai a tuntsarar da ni. To amma a littafin da na zo in kare shine mai ƙarfin, ba ni ne mai ƙarfin ba.